Rahmanir Rahim. Hamshakiyar uwa, babi na 14. Tabarma muka baza a tsakar gida, muna zama sai ga su Fati a nan, su ma suka saje da mu ana labari. Na ce, "Amina, ina katin?" Ta ce, "Shi nake dubawa, na abban mu ne, Allah ya sa bai fita da shi ba." Can kuwa sai gashi ta samu. Na kunna fitilar wayata ina karantawa. Tabbas iyalan marigayi A Baita, shi kuma a sunansa sai aka sa Aliyu A Baita. San ban gane komai ba sai yanzu. Na miƙa mata kati tare da faɗin, "Biri yayi kama da mutum." Na dulmiya cikin tunani ne fa zuciyata da san Aliyu Shamaki mai tsare kaya ko sai da kaya shagon mai gidansa a Zina Plaza Kanti Kwari ta kamu, ba wai Aliyu Alibaita ba. Na ɗauki wayata na soma rubuta saƙo zuwa ga yaya. Kamar da na soma rubuta ita ce, "Yaya, akwai babbar matsala, ina buƙatar sanin wasu abubuwa game da kai." Ina tura saƙon nashi na je na yi alwala, na shiga ɗakin Umma Amina na yi sallah. Ina idarwa Jamila tana shigowa ta zauna kusa da ni. "Yayi baby, wai lafiya na ga duk kin canja tunda kika karanta katin nan?" Na ce, "Jamila, in har ta tabbata yayi shine ɗan Albaita, to ba zan aure shi ba." Ta rufe min baki da tafin hannunta. "Menene haka kike faɗa? Maimakon ki yi murna ki ce alhamdulillah Allah ya miki gata, sai kuma ki ɗebo wata rigima." Na ce, "Jamila, masu kuɗin nan suna da wulaƙanci. In zargin nan ya tabbata Hajiyar da muka je gurinta ita ce mahaifiyarsa, ta yaya zan iya zama da wannan hamshakiyar? Me yasa har zuwa yau bai faɗa min gaskiyar shi ba? Dubi yadda 'yan matan nan suka cika gidan nan saboda kawai zan auri ɗan Albaita. Ki tuna yadda za su yi dariya a lokacin da ya sako ni. Gara yanzu a ji ni na ce na fasa." Jamila ta ce, "Duk wannan hasashen ki ne. Wa ya faɗa miki zai sake ki? Na ce ya saki mata uku, ni ce 'yar gwal." Ta ce, "Shawara ta ɗaya, ki kira shi ku yi magana." Na ce na tura masa saƙo. Ta amshi wayata da sauri ta shiga ta karanta abin da na rubuta. Ta kalle ni. "Wayyo Allah ya bibi, ya zaki masa irin wannan saƙon?" Na ce, "To me zan ce masa?" Sautin kiran wayata ya katse mu. Ta miƙo min, gashi yana kira. Na ɗaga tare da sallama. Na ce, "Baby na, kin ci abinci kuwa?" Na ce, "Ba zan iya cin abinci ba a halin da nake ciki ba." Ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Na ce, "Baka ga saƙo na ba kenan?" Ya ce, "Gaskiya babu wani saƙo da ya shigo cikin wayata, ki faɗa min menene. Amma kafin nan ki fara cin abinci." Na ce, "Ba a gama miya ba tukunna." Ya ce, "To ki jira ni." Ya katse wayar. Na kalli Jamila. Na san ya gani, kawai zai ce min bai gani ba ne. Jamila ta ce, "Ki bari ya zo ɗin, kar ki yanke hukuncin da ba haka ba ne." Shigowar 'yan gidan gurasa ya sa raina ƙara ɓaci. Jamila tana ta lallashi na da ƙoƙarin nuna min cewa ƙila ya ɓoye min ne saboda wani dalili na shi. Ta tilasta min zuwa gurin da 'yan matan suke. Muka gaggaisa ana ta hirar gurin Fati tare da kallon hotunan mu. Duk kowacce tambaya take wai ina muka haɗu da shi. Na ce shi ya kawo kanshi har lungun mu inda ya ganni. Maimuna ta ce, "Gashi daga gani yana mugun sanki. Ko ina a hoton yana kallon ki." Wayata da ke hannun Jamila tana tura min hotunan mu a wayar Mariya ta soma ringing. Jamila ta ce, "Ga ango yana kira." Na amsa, duk suka bi ni da ido. Na ɗaga da sallama. Ya ce, "Ina ƙofar gida." Na ce, "Sai ka ƙaro gaba, gida na ƙarshe. A lungun can za mu kwana." Ya ce, "To ki fito ki tare ni." Na ce, "To." Ya ce, "Kada ki kashe wayar fa." Na ce, "To." Na sa takalmi ina ce musu bari in dawo. Sai na ji kusan duk sun amsa da to amarya. Ina fita ya ƙarasowa ya ajiye ledar hannunsa. Ya zauna a bakin dakalan. Na ƙarasa na zauna na gaida shi cikin girmamawa kamar yadda na saba. Ya amsa sannan ya ce, "Faɗa min wani saƙo kika tura min?" Na sunkuyar da kai cewa na yi akwai matsala. Na dago na dube shi. "Yaya, ka faɗa min waye kai?" Ya ce, "Me kike son sani? Kai ɗan Albaita ne?" Na jeho masa tambaya. "Me yasa kika tambaye ni?" Na juya masa baya. "Ka bani amsa kawai. In shine, me zai faru?" Ya sake jeho min tambaya. "Ban yi soyayya da ɗan Alhaji Baita ba. Da Aliyu na soyayya, talaka mai tsaron kantin Zina Plaza. Kuma shi zan aura in yi rayuwa da shi cikin yanayi akwai ko babu." Ya matso dab da ni. "Yanzu ma da shi zaki rayu baby. Ni yaron Alhaji Baita ne, amma ba ɗan da ya haifa ba. Ɗan jiran kanti." Na juya muna fuskantar juna. "Ka tabbata?" Ya ce, "Na tabbata, kuma zan tabbatar miki da zarar an gama bikin nan." Da sauƙi ajiyar zuciya tare da faɗin, "To duk kashe kuɗin da ake yi fa, kuma a katin gayyata ka ɗora sunan Albaita?" Ya ƙara ƙasa da murya. "Ba zan iya hana su kyautata min ba baby, saboda mun zama ɗaya da su. Mutanen kirki ne, hatta katin su suka buga, sai ganin shi na yi. Kuma don Allah kar ki damu kanki, kar ki saurari kowa. Abinda na faɗa miki kawai zaki ji. Ko mutane sun yi wata magana duk hasashe ne. Abinda ni na faɗa miki shine kawai zaki yarda da shi. Kin ji ko?" Na sunkuyar da kai na ce, "To." Ya sauke ajiyar zuciya. "Yawwa amaryata, amma fa kin ɗaga min hankali. Da a ce ni ɗan cikin Baita ne, yanzu shikenan gobe sai a fasa auren mu." Na turo baki tare da faɗin, "Eh mana, haƙura zan yi." Yayi yar dariya. "Maimakon ki murna kin samu mai kuɗi?" Na ce, "Tab, ai ni bana ra'ayin auren mai kuɗi, gara ma in muna tare ka yi kuɗin."
An ce suna da wulaƙanci, ga sakin mace a yi ta mata gori. Arziki kaga kai na ka rabu da matanka har kashi uku. Kaga kuwa dole in yi ta kaina. Haka iyayenta ba a ba su daraja dan suna talakawa. To da in aure ka ka sake ni yaya, gara ba mu yi auren ba. Ya ɗan yi shiru can ya ce, baby, da aure da saki iri ɗaya ne da mutuwa. Na san kina damuwa ne saboda na saki mata har uku. Kar ki damu da wannan, ke dai ki yi aure bautar Allah. Kuma baby, ni da ke alƙawarin da zan miki duk juyi ba zan sake ki ba. Ke ma ina son ki yi min alƙawarin cewa duk wahala ba za ki guje ni ba. Cikin sauri na ce, na yi maka. Ya ce, to mun kashe wannan wutar, gobe kamar haka kina gidana. Jiya Abba ya kira ni zancen kafi na kayan ɗakin ki. To jiyan ana fenti ne, yau kuma mun tashi da fati. Amma gobe bayan ɗaurin aure sai a kai kayan ko? Na yi murmushi, wannan maganar ku ce ta manya. Ya ce, haka ne. To ga kaji nan a leda da madara da sauransu. Da Allah ki ci ki ƙoshi kin ji? Na ce, kai ka ci abinci? Ya ce, Hajiya a baki yau ta bani fura, wai tun jiya ban ci komai ba, kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Ta ajiye ni ta bani, muka sa dariya. Na ce, kai ɗan gatan Hajiya ne. Ya ce, ke ƴar gata na ce, zauna in baki a bakin ke ma. Na ce a'a. Ya ce, to shikenan, ki koma ciki ki ci sosai don Allah. Alhaji Samsu ya kawo ni, yana jira na don ya koma gurin iyalinsa da wuri. Na ce, wai dama kana da abokai? Ya ce, eh mana, duk zaki san su a hankali. Na ɗauki ledan na shiga ciki, shi kuma ya wuce. Na dawo ina leƙen shi, ya tafi da sauri. Yanzu kam hankali na ya kwanta ko da ƙarya ya yi mini. Jamila ta tare da faɗin, me muka samu ne? Na ce, yaya da abin wai ya san ban ci abinci ba, shine ya kawo min naman kaza. Nan fa suka ɗauki sowa da guda suna faɗin, wannan ango yana ji da ke. Kaji uku ne. Na ce Jamila ta cire ɗaya ta ɗauki madarar ta haɗa ta kai wasu Umma. Na ɗauki nawa na ce Amina ta raba musu. Muna gama sai ga mutane sun shigo da guda, wai za a yi kamu. Suka fesa min turare irin dai yadda ake yi a al'ada. Aka gama kowa ya watse, san mu 'yan kwana. Cikin dare bacci ya ƙaurace min, wai gobe zan zama matar aure. Na ɗauko wayata ina kallon hotunan mu da Shamaki. Faɗin cewa na dace ma ƙauyanci ne. Allah ne kawai ya bani shi, ba yabona ba ko ta dabara ta ba. A kyan fuska duk da yana namiji ya fi, kuma ko da ina mace ban san a gaba ba. Amma ni da kaina na san bani da wata ƙira mai ɗaukar hankalin maza, dan gara ko daga sama. Wata zuciyar ta ce gobe kamar yanzu muna tare da shi. Gabana yayi faɗi, ni ba ƙanƙanuwar yarinya ba ce. Na san me aure duk da ban san shi a zahirance ba. Dole in ji fargaba. Ban sani ba ko ina da abin da ya tambaye ni ko babu. Sai dai ina da tabbacin ban taɓa zina ba. Ni dai har kiran sallar farko ido na biyu ina ta sake-sake, daga bisani bacci ya ɗauke ni. Da safe na yi wanka cikin shadda, maman Iman ta kira ni ta ce ta turo direba zai kai ni gidan kwalliya. Na sanar da Umma, ta ce to mu je da Jamila, amma kar mu jima kafin ɗaurin aure mu dawo. Yau ɗin ma dai kamar jiya. Tsara min kwalliya tamkar wata 'yar tsana. Ta bani wasu kayan ta ce in ji canji cikin wani ƙaramin akwati, sai wata leda mai ɗauke da sarƙoƙi. A jikin ledar an rubuta Dijangala Enterprises. Kenan a can suka sai min. Ta sa direba ya ɗauko mu. Layin mu cike da mutane da motoci. Ya tsaya nesa kaɗan da lungun mu dan ba gurin fakin. Muka sauka muka yi masa godiya muka tafi lungun mu. Jamila ta ce, yayi baby, kalli ƙofar gidan Abban Zura ki ga motoci kuwa. Nace kin san ɗan kasuwa in yana da mu'amala da mutane za su zo masa. Ta ce kin dai ki yadda. Nace wai ba na faɗa miki yadda muka yi da shi ba a jiya, amma kina ta musu. Ki bar su, in an kai ki sun ga gidansa sai su samu kansu lafiya. Mutane sai kallo na suke. Masu man Allah ya sanya alkhairi suna yi har muka shiga gida. Ya cika ɗajim da mutane, sai kallo ya dawo kaina. Ƙawayen dole na suka shigo, duk sun sha wanka, sai ga mai hoto da mai ɗaukar bidiyo. Aka shiga ɗaukar hotona. Can Jamila ta miƙo min wayata, kina da saƙo daga ango. Na duba da sauri. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na zama mijinki baby. Na dago a sanye na kalli Jamila. Idanuwa na suka cika da hawaye. Ta ce menene? Salamar Abba ce ta sa na maida kallo na gare shi. Yana faɗi alhamdulillah an ɗaura. Allah ya ba su zaman haƙuri. Sai hawayen suka kwaranyo, ba zan iya fassara ko kukan menene ba. Jamila ta ce kin gani zaki ɓata kwalliyarki. Ke da kike ta zumuɗin zaki auri yaya, me na kuka? Na abokan wasa suka taso ni a gaba. Jamila ta dubi Abba zai fita, ga mai hoto ana ta ɗauka. Ta ce Abba dan Allah zo a mana hoto. Sai aka ce a kira Umma. A nan kan ban jure ba sai da na zubar da hawaye. Sosai hoton har su Jafar da Baba Habu ƙaramin mu a cikin umman mu. Jamila ta ja ni ɗakin Umma. Na canja kaya, ta ɗan goge min inda hawaye ya min jirwaye a fuska. Muna fitowa sai tankani ake yi don kyau. Atamfa ce mai adon zaiba, ta ɗauki ɗinki. Lokacin aka ce ga angwaye za su shigo su yi gaisuwa a yi hotuna. Nan na ga munafurcin mata. Kowacce ta maido hankalinta ƙofar shigowa.
Yaya da abokansa ƙamshin su ne ya fara shigowa kafin su shigo. Yayi kyau cikin shadda mai ruwan siminti. Tsananin kyan shaddar shine ya bayyana tsadarta. Ya murza hula sakar gabas wadda ta tafi da kayan. Yadda kowa ke kallon sa haka nima ke ƙare masa kallo. Fara'a fuskar sa ita ta bayyana tsantsan farin cikin da yake ciki. Haƙorin makkansa yana haskawa. Ina son haƙorin sosai, ya ƙara masa kyau. Suna tsugunnawa suka gaida su Umma. Abokan wasan sai tsokanarsa suke yi. Jamila ta kamo hannuna tana faɗin ki fito, ya bi ni da ki fito, ki fito kin laɓe kuma kina leƙen sa. Na fito ya bi ni da kallo. Abokan suka ce mai hoto ya matso. Haka dai aka yi ta ɗaukar hotuna. Ango fara'a ta kasa yankewa. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Baby, ina son mu yi magana, gashi ko ina mutane." Na ce, "To ya za a yi? Zo mu je gidan Umman Usman, Amina, tunda duk suna nan." Ya ce, "Ina ne?" Na ce, "Inda ka same mu jiya." Ya ce, "To." Har abokan muka taka da Jamila sauran gidan muka shiga, muka bar abokan da Jamila a waje tana yi musu tayin abinci. Suka ce walima za su tafi yanzu. Muna shiga yayi Sharif ya kama hannuwana cikin ɗoki. Duka biyun yana musu wani irin kallo. Tsigar jikina ta tashi zan ƙwace, sai ya ce, "Ki yi haƙuri baby, an ɗaura mana aure tun a jiya. Ina son in shafa wannan fulawar amma bani da damar aikata haka saboda na san shari'a bata bani dama ba." Na jure na shafa lallausan hannunsa. Ya kafe ni da ido, duk tsoro ya bayyana a fuskata. Cikin rawar murya na ce, "Yaya, kar fa wani ya gan mu." Ya girgiza kai, muryar shi a sauƙi ya ce, "In rungume ki babu." Na ƙwace hannuwana da sauri sannan na ce, "Suna jiran ka a waje fa." Ya matso, na ja baya da sauri na ce Jamila ta shigo. Tana faɗin, "Menene?" Ta kalle shi, har lokacin ni yake kallo ba tare da ya kalle ta ba. Yayi mata alama da hannu wai ta ji. Sai yar dariya ta fita. Ya matso, ina ja baya har na je bango daf da ni ya tsaya, ya saki ɗan murmushi. Ina in Jamila ta iya ceto ki yanzu, anjima ko gobe wa zaki kira? Gaba na yi mummunar faɗuwa. Na ganni wata 'yar tsuntsuwa a gaban shi. Murya ta na rawa ce, "Ina son in je in sha ruwa ne." Yayi murmushi, ya sa yatsa ya lakuci jan bakin leɓe na. In an rako ni, ko da yake za mu yi waya ai ko? Sannan ya kauce gefe tare da faɗin, to ina son na ganni wata 'yar tsuntsuwa a gaban shi. Muryar tana rawa nace, "Ina son in je in sha ruwa ne." Yayi murmushi, ya sa yatsa ya lakuci jan bakin leɓe na ya lasa akan harshen, sannan ya kauce gefe tare da faɗin, "To soyayya ta, kun ga ga hanya nan, na san dai yanzu sai in an rako ni, ko da yake za mu yi waya ai ko?" Da sauri na nufi ƙofa ina cewa, "Eh, za mu yi waya." Sai na ji ya saki dariya tare da faɗin, "Matsoraciya." Muka yi sallama da su suka tafi. Ina ta bin yayi da kallo, ashe dai shi ma ɗin ba ƙyalle ba ne. Sannan ya ƙara jefa ni cikin tunani. Maganganun shi sun jefa ni a fargaba. Na shiga ɗimuwa sosai har ma na kasa cin komai. Kuka na yi ni, mutane suna zaton kukan barin gida ne, duk da cewa akwai hakan, amma dai fargaban karon battar da za mu yi da yaya ya fi komai ɗaga min hankali. Da taimakon su Jamila na yi ta canjin kayana. 'Yan kafin kayan ɗaki sun dawo, duk sun ruɗe suna ba da labarin gidana. Gidan Hajiya Zina ne. Sun gigice da ciye-ciye da aka ba su, wasu kuma suna murna sun ga Hajiya Zina. Na ce, "To kenan dai yaya ƙara rufe ni yayi?" Jamila ta ce, "Na faɗa miki, to ke menene naki na ɗaga hankali? Maimakon murna Allah ya baki sai ki masa godiya." Shiru na yi domin ba za ta fahimce ni ba. Da yamma motocin ɗaukar amarya suka iso. Motoci na gani na faɗa. Na ƙanƙame Umma ina kuka, sai a lokacin na ji duk auren ya fita kaina. Ta ce, "Me hakan kuma? Ki tafi, Allah ya ba da sa'a. Ya albarkaci zaman ku, ina fata zaki ɗauki dukkan shawarwarin da muka baki." Haka Umman su Zura ta ɓamɓare ni ina kallon Umma tana hawaye muka fita gidan su Abban su Zura. Shi da annanmu suka min nasiha, suna ta maimaita min in yi haƙuri, in zama mai yawan haƙuri, har sai da na fara tunanin kalmar nan da ake ta nanata min akwai dalili. Muka fita, na bi layin mu da kallo, ta zuciyata ta sake karyewa, sai na ji tamkar na tafi kenan. Ta cikin mayafi ina ganin harabar gidan na gane. Kai tsaye suka shiga da ni falon Hajiya cike da mutane, tana hakimce a kujerarta kamar yadda na zata, tana yi mana sannu da zuwa. Aka kai ni gabanta aka zaunar. Aka ce, "Ga ƴarki Hajiya mun kawo miki." Ta ce, "To Allah ya muku albarka, ya sa mun ƙulla alƙawari. Ina fatan kun faɗa mata yadda za ta zauna da mijinta lafiya. Yanzu ku kai ta ɗakin ta. Nawa sha'anin sai gobe, inda ita amarya za ta girka mana abinci tare da taimakon masu aiki ta ba mu ni da mutane na. Ina fatan za ku zo domin ku ci girkin ƴar tawa." Sai kallon kallo ake yi. Umman Amina ta ce, "Insha Allahu." Ta ce Maman Umar ta jagorance mu zuwa ɗaki na. Aljannar duniya, haka kowa ke faɗi. Ni dai ina lulluɓe a zaune bakin gado. Ina jin yadda suke labarin kayan ƙyale-ƙyale da na kallo kayan ɗakin Ɗaki sun tafi da mutanen, don haka sai waɗanda suka yi kafin abin ya zame musu sabo. Haka dai ina zaune bakin gado sai na rufe, kowa sai bani shawara yake yi. Ki kwantar da hankalinki, ki yi biyayya, ki ci arziki, iyayenki su ci. Da haka duk aka watse. Na ce don Allah a bar ni su Jamila su dawo zuwa dare. Haka bar su. Bayan kowa ya watse sai na cire mayafi, ɗaga fuskata na fito falo, ina ƙarewa ɗakin kallo. Na ruɗe, wai ni Rabi 'yar magini ce da wannan ɗakin? Kenan zan yi murna da ƙaryar da Aliyu ya min? Na tambayi kaina. Abin da ya ƙara ɗaukar hankalin, shin me ya kawo hoton babban baƙonmu na gurin sauka inda yake bani allona? Na je na zura hoton ido, a take na gane komai. Wannan babban baƙon wato dai yayi ne. Duk cikin raina min hankalin da yayi ne. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba don jin.